Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Kalansa ta yi ta miƙa masa chocolate ɗin ta ce, "Za ka ci chocolate ɗin ne? Ka yi shiru." Murya rarrabe cike da ina da ya fara a yanzu yanzu ya amsa mata da cewa, "A'a, ni ba chocolate nake so ba." "To me kake so?" Bakin ya tsinci kansa da furtawa cikin tuntuɓen harshe. Shiru ta yi ba tare ta kalle shi ba, ta ci gaba da cin chocolate ɗinta kamar bata je shi ba. A cikin zuciyarta kuwa cewa take, "Haba malam, ashe dai baka shigo hannu da kyau ba. Har yanzu da sauranka. To shikenan, mu je zuwa." Kallonta shi ma ya ci gaba da yi, can kuma dai ya kasa daurewa, don haka ya kira sunanta a sanyaye. Yanzu ma dai kamar ɗazu muryar tasa da in'ina, da in'inar da bata san shi da ita ba, ya kira sunan da yake kiranta da shi. Magana ya yi mata da ido, nan da nan wani munafikin tari ya sarƙe ta a bazata sakamakon shaƙewar da ta yi da chocolate ɗin da ke bakinta. Kallonta ya yi yana cewa tare da ƙara aika mata da saƙo da ido. "To fa, an zo wajen," ta faɗa a cikin zuciyarta, a bayyane kuwa cewa ta yi, "Hat, amma ka san fa samsam babu kyau ko?" Ta furta hakan tana mai dukar da kanta cike da kunya. "To shikenan, tunda kin hana ni," ya faɗa da karyayyar muryar da ke nuna alamun san bai ji daɗi ba. Suna haka ne ta buɗe murfin motar ta fice, yana ta faman kiranta amma ko tsayawa ba ta yi ba. "Kai Abdul, Abdul, mai jama'a, wai baka ji na ne? Ba za ka tashi ba, ka zo ka kwanta kamar wani mai shafar aljanu, sai wani faman kiran sunan Hat kake yi. A'a, ba Hat ba, zuciya, dalacen tashi. Ni anya kuwa yaron nan ba da gaske ba ne kuwa da ake cewa ko aljana ce ta aure ka? Shi yasa kake kin kula 'yan mata? To idan ba haka ba, menene na wani kwanciya kana mafarki da kiran sunan Hat da rana tsaka? Tashi dan Allah, ni bana son lalaci, kana namiji kana baccin hantsi." Duk surutan da Hajiya ke yi tsab yake jin dukkan abin da take cewa, sai dai kuma gaba ɗaya ba shi da ƙarfin da zai yunƙura ya tashi. Dan hatta labbansa ma ji yayi sun masa nauyi ta yanda ya kasa buɗe su balle ya tanka mata ko da sau ɗaya ne don ta san ya tashi. "Kai Abdul, shin wai ko dai da nauɗin da ke danne mutane ne idan suna bacci ya danne ka, shi yasa ka kasa tashi ban sani ba?" Ganin cewa babu mai bata amsa a ɗakin kuma shi ma take magana da shi ɗin bai nuna alamun cewa yana jin ta ba, hakan yasa ta koma da baya ta shiga cikin banɗakin da ke ɗakin, wani ƙaramin roba ta ciko da ruwa sannan ta fito. Ta gefen kansa ta koma ta tsaya tana ƙare masa kallo, can kuma sai ta sa hannu ta zare filo ɗin da ke kansa. Ta zauna a wajen sai ta maida kansa akan cinyoyinta. Ruwan da ta ɗebo ta ɗauko daga kan side drawer ɗin da ta ajiye, sai ta karanto addu'o'i ta tofa akan ruwan. Kafin ta dinga ɗiban ruwan da hannunta na dama tana shafa masa, bakinta kuma yana karanto Ayatul Kursiyu tana tofa masa duka a lokaci ɗaya. Shigarta da fitowarta a cikin banɗakin duka akan kunnuwansa ya faru, sai dai kuma har zuwa lokacin ya ƙi buɗe idanuwansa. A zatonsa idan ta ga bai tashi ba za ta fice ta bashi waje. Kenan idan ta fita shi ma sai ya lallaɓa ya fice daga sashen salin alin ba tare ta sanya shi a gabar tambayoyin da ta fara jera masa tun yanzu ba. Sai gashi maimakon ya ji ta fice daga ɗakin, sai ma saukan sassanyen ruwan da yake ji tabbacin a cikin banɗakin ta ɗebo shi. Wanda dole haka yasa ya dinga sauke ajiyar zuciya don sosai sanyin ruwan ya ratsa shi. A hankali sai ya dinga jin gaɓoɓin nasa suna miƙewa, saɓanin ɗazu da ya rasa ƙarfin jikinsa gaba ɗaya. Don haka sai ma kawai ya wani ƙara gyara kwanciyar nasa da kyau akan cinyar ta Hajiya. Yayin da ita kuma hakan ya bata damar buɗe maɓallan gaban rigarsa ta ci gaba da shafa masa ruwan hatta cikin jikinsa, wato daga kan kafaɗunsa zuwa ƙirjinsa zuwa cikinsa. "Abdul," Hajiya ta kira sunansa don ta gani ko da nauɗin ya sake shi yanzu. "Na'am Hajiya ta, ya kake ji yanzu?" "Lafiya lau nake ji, babu abin da yake damuna dama ai." Ture kansa ta yi daga kan cinyarta tana sababin cewa, "Aikin banza, babu abin da ke damun ka dama. Shine ka zo kai min shane-shane a gado, uwa wata mai jego sabuwar haihuwa, ni fa na yi zaton kodin naune ya danne ka, shi yasa har na tsaya ina wahalar da kaina." Ta faɗi hakan a yayin da ta yunƙura da niyyar tashi a inda take zaune. Ganin haka ne shi kuma ya sa ya ƙara murginowa, ya mai da kansa akan cinyar nata. "Ina za ki je kuma bayan kin tashe ni ina cikin bacci mai daɗi da mafarkin da nake fatan ina ma a ce da gaske ne hakan ya faru, kawai kika wani shigo kika katse min komai?" "Ai ni na san dama ba zai wuce mafarkin ba. Tun daga waje fa nake jin kana ta faman ƙwala kiran Hat Hat. Da gaske Hajiya kin ji ina kiran sunanta?"
To idan ban ji ka ba zan shigo ne? Ni fa tsoro ma na ji, don a iya sani na dai, na san mu biyu ne kacal muka kwana a cikin sashen nan nawa, daga ni sai takwarata. Shine kawai daga fitowata na fara jin ana kira min sunan Had a cikin gida. Ai dole ne in leƙo in ga ko lafiya. Wai ba ma wannan ba, wace ce kai mafarkin da ita ne? Don wallahi ni fa lamarinka ya fara bani tsoro. Ka san fa an ce dama ita aljana idan ta auri namiji mafarkinta kawai zai dinga yi. A haka wai sai ka ji ta hayayyafa da shi. Ni ko idan aljana ta aure ka har kuka tara yara a cikin baccin da ba komai zaka gane ba, ai ta cuce ni wallahi. Haka kawai ina zaman zama na a haifo min tattaɓa kunna da aljanu. Dariya ma ta bashi, don haka ya fara dariya sosai yana daga kwancen. Oke, mahaukaciya ka ɗauke ni ko? Ina faɗa maka gaskiyar zance kana dariya. Wallahi in dai ka san kana mafarki da mace har ta haifo yara, to gara tun wuri ka faɗa min gaskiya in tashi a tsaye in yaƙe ta da ƙarfin ikon Allah. To ke Hajiya, wai waye ma ya ce miki ni aljana ta aure ni ne? Ai ba wani ne zai faɗa min ba, ni ce kawai nake ta hasashen hakan. Fi sabilillahi idan ba shafar aljanu ba ɗan nan shekaru sun ja, amma a ce har yanzu baka da wata tsayayyar budurwa wacce za a nuna a ce wacce ce budurwar da kake nema? Naga su ma masu biyo ka gidan duk kamar an yi ruwa an ɗauke, duk sun shafa wa kansu lafiya sun daina zuwa yanzu. Ga Yusuf dai har da yara uku, Mustapha ma angon cewa zai yi kwanan nan, shi Sadiq kuma duk da dai ba a saka ranar aure ba, amma dai gashi ko babu komai ai mun san yana da tsayayya. To kaifa, na ce kaifa, shiru kai ko maganar matan ma baka zama a yi da kai, dole ai na yi tunanin ko da gaske aljanar ce ta aure ka. Ko ce maka aka yi ina jin daɗin yadda kake zaune ne a gidan nan bayan ba kuɗin auren ka rasa ba. Ko kwanan baya da uwarka ta yi min maganar, ka yi min ƙaryar cewa ba ka da lafiya, na dai ƙyale ka ne kawai, don ba na son ka ga kamar ina matsa maka, don ban sani ba ko jira kake yi sai na mutu ne kafin ka yi auren. Ki daina wannan maganar Hajiya, insha Allah ko za ki mutu ba yanzu ba, sai kin goya yarana kamar yadda ni ma kika goya ni. To idan ko haka ne ka fito da matar ka yi aure mana, ko da gaske kana da aljanar ne? Aljana kuma dai Hajiya, ni babu wata aljana a tare da ni, ki yarda da ni. Lokacin auren ne kawai bai zo a shekarun da suka gabata ba, da kuma ni ma da ban shirya wa auren ba. Tashi yayi daga kwancen da yake ya zauna yana fuskantar ta kafin ya ci gaba da cewa, zan yi aure kwanan nan Hajiya ta. Ko ba dan kaina ba, ko dan in daina ganin damuwa akan kyakkyawar fuskar nan taki. Ya karasa faɗa da murmushi a yayin da ya miƙa hannunsa ya shafo fuskar tata. Hannunta guda ta ɗaura akan nasa hannun da ke fuskarta tana shafawa da murmushi ita ma ta ce, A'a Abdul, so nake ka yi aure don ra'ayin kanka, don kana son matar ba wai don ni ina so ka yi aure ba. Domin so nake in ganka cikin farin ciki da matar da na san za ku kula da junanku ko bayan bana raye. Kaga kuwa hakan ba zai samu ba sai ya kasance dukkaninku kuna son juna. Shi yasa kaga tuntuni ban tilasta akan ka yi aure ba. Duk da na san idan na kawo maka matar zaka karɓa, sai dai na fi son naka zaɓin, wato macen da zuciyarka ta yi maka na'am da ita. Ni kuma zan baka goyon baya 100% har sai ka mallake ta ko wace ce ita kuwa. Ko wace ce Hajiya, kin tabbatar zaki tsaya min har sai na mallake ta? Ya tambaya yana mai tsare ta da ido. To wace ce ma za ta ga jika na son kowa kin wanda ya rasa, ta bar kalla da shi ta ce wai ba ta so. Kana da asali da nasaba mai kyau, kana da rufin asirin da zaka iya riƙe mata huɗu ma idan kana so. Balle kuma mace ɗaya, kafa cikin halayenka babu na banza, don haka ina da tabbacin babu macen da za ta ce ba ta son ka. Wai dan Allah dama ashe haka mutum yake ji a duk sanda za a zauna ana kwarzanta shi? Eh, alhamdulillah, ya san shi ɗin Allah bai rage shi da komai ba. Haka kuma bai taɓa neman wani abin buƙata a rayuwa ya rasa ba. Mutane da dama kuma sun daɗe suna kwarzanta shi. Amma yabawar yau da ya ji daga bakin Hajiya ya ƙara sawa ya ji cewa lallai zai iya samun cikar burinsa. Wai malam ba za ka faɗa min ko wace ce yarinyar ba? In taya ka da kamfen ba? Hajiya, saurin me kike yi ne? Har sai ka tambaye ni? Bayan yanzun nan na gama shaida maka cewa aurenka nake son na gani kafin na mutu, ni fa har yanzu ban ma faɗa mata cewa ina son ta ba. Baka faɗa mata ba, to uban me kake jira? So kake wani can yayi maka shigar sauri ko me? Hajiya yarinya ce fa wallahi, har yanzu ba wani hankali take da shi sosai ba. Yanzu idan na je na ce mata ina son ta kai tsaye, ai raina ni kawai za ta yi. Dama can kuma ba wani tsoro na take ji ba. Galala Hajiya ta yi da idanuwa da baki tana bin sa da kallo, can kuma sai ta fara tafa hannuwa da alamun abin ya kai mata ko ina. Amma kai dai kam Allah ya yi shashasha a wannan wajen, ko sakare zan kira ka nema oho. Wai wacce kake so ɗin har yanzu baka riga da ka gabatar mata da kanka a matsayin masoyi ba, amma kake nan kwance Kana faman mafarke-mafarke na banza da wofi? To kwanta a gida ka ci gaba da bacci baki buɗe, ka ga duk sanda ka farka sai ka ji ana sanarwar ɗaurin aurenta. Ku ji min wani zancen banza fa. Ka san ƙaramar ce kuma ka fara santa haka? In kana tsoron raini, ai da tun farko sai ka yi ƙoƙarin tanƙwara zuciyarka, ka hana kanka santa. To wai ma dama duk shekarun nan jira kake yi idan ka tashi aure ka ɗauko min gansamemiyar mace mai irin ƙirarka? Ai kwa dai na yi tar da kai wallahi. Dan ba za ka mora mata komai ba, ka san ni shekara nawa ne a tsakanina da mijina kakanka? To aƙalla shekaru kusan 15 ne ko ma fiye da hakan a tsakaninmu. Tunda ba ka so ta raina ka, ai sai ka yi ta zama, kana kallo wani can zai zo wanda shi yarintar tata ne ma zai burge shi har ya ji kwaɗayin aurenta. Tana gama faɗin hakan ta miƙe da niyyar barin ɗakin. Hajiya, ya kuma za ki wuce ba mu gama shawara ba? Wace shawarar ce kuma ta rage ban baka ba? Tunda ƙarama ce ai sai ka je ka yi ta raino ko? Ficewa ta yi a ɗakin tana ƙananan surutai. Yayin da shi kuma ya koma da baya da baya ya kwanta, kansa na kallon saman ɗakin. To yanzu fi sabilillahi ita Hajiya so take in tari yarinyar nan tun yanzu? To me ma zan ce mata idan na tare ta? Oh Allah, ka bani ƙwarin gwiwar da zan tunkare ta, don wallahi yanzu kam ni kaina na san ina da buƙatar ta a rayuwata, don an kai matakin da nake buƙatar kasancewa da macen aure na. Ganin zaman ɗakin ba zai bashi mafitar da yake nema ba, sai kawai ya miƙe ya fice a cikin ɗakin. Ko da ya fito tsayawa yana kallon ƙofar ɗakinta da murmushi akan fuskarsa. Kafin ya gangara ya sauka daga matakalar zuwa ƙasa, Hajiya ce kaɗai a falon tana zaune tana cin abinci akan dining, wanda yake tabbacin cewa yanzu take yin nata karan safen kenan. Yanda ya ga tana watso masa harara, ya san idan ya zauna to fa ba lallai ne su kwashe ta daɗi ba. Sai kawai ya sa kai ya fice daga sashen nata da ma gidan baki ɗaya. Yana fitowa ya kira Unaiza, ɗaya daga cikin 'yan matan da ke aiki a restaurant ɗin da ke nan waje, ya faɗa mata abin da yake buƙata ta kawo masa. Yana gama karin kuma wani abokinsa ya zo da mota ya ɗauke shi suka bar unguwar baki ɗaya. Bacci ne ya kwashe Minal a cikin ɗaki, ba ita farka ba sai wuraren ƙarfe 1 saura na rana. Don haka tana tashi sai kawai ta faɗa ban ɗaki ta yi tsarki kafin ta ɗauro alwala. Da yake ita jikar Hajiya a ƙa'idarta sau biyu ne kawai take wanka. Idan ta yi da safe to fa sai kuma na kwanciya bacci. In ba dai irin ta je makaranta ta dawo a wahala ba, shine idan ta dawo za ta yi wani sabon wanka. Amma idan ba haka ba, ita ba ta takurawa kanta da cewa dole sai ta yi wanka sau uku a rana. Bayan ta fito wasu takardu ta fara harhaɗawa ta cusa a cikin jakarta kafin ta fiddo wata atamfa da aka yi wa ɗinkin doguwar rigar fitted gown da gyalen da zai shiga da atamfar, ta ajiye sa a gefe. Kayan jikinta ta cire ta maida wannan rigar jikinta. Agogon ɗakin ta kalla, ana ta kiraye-kirayen sallah ne, don haka sai kawai ta shimfiɗa dadduma ta zura hijabi ta tada sallah. Bayan ta idar, hoda 'yar kaɗan kawai ta shafa a fuskarta don ya rufe maiƙon man da ta ɗan murza. Ko kwalli bata goga a cikin idonta ba, sai maskara da ta yi amfani da shi ta ɗan taje gashin idonta suka tsaya da kyau. Girarta tsararriya ce, don haka ba ta buƙatar ɓata lokaci wajen gyararta. Jan baki kuma dama ita baya cikin tsarin rayuwarta. Iyakarta Vaseline, to yau ma shi ɗin ta murza a bakin nata. Ba wani iya ɗaurin ɗan kwali ta yi ba, domin kowa ya san daman yawanci kayanta dogayen riguna ne a baya ne sai English wears. Don haka ko yanzu bata tsaya ɓata wa kanta lokaci ba, ɗaurin nan na gargajiya wato ture ka ga arziki ta yi. Bata tsaya duba madubi ba don ganin yayi koko akwai gyara, kawai ta faffesa wa jikinta turare ta kwashi jaka da gyalanta da takalmanta duk a hannu ta yi waje, tana jin yadda wayar take vibration amma bata damu da cewa sai ta duba ba. Sai dai kuma ko da ta fito daga ɗakin tsayawa ta yi don san yanzu ne kuma ta tana shakkar sauka ƙasan kar ya zo a ce wannan mutumin na nan a falo. Don haka sai ta juya bayanta kaɗan ta buɗe ƙofar ɗakin Hajiya. Bakinta ɗauke da sallama ta leƙa. Babu kowa a kan gadon. Dan gadon da Hajiyar ma ta tashi tuni ta gyare abin ta tsaf kamar ba ita ce ta kwanta a kai ɗazu ba. Ganin babu Hajiyar a ɗakin ne ya sa ta komawa da baya saɗaf-saɗaf. Haka ta dinga tafiya gudun kar a jiyo takunta daga saman. Leƙowa take yi ƙasa don ta ga waye da waye a cikin falon. Har ta gama kalle-kallenta ba ta ga kowa ba. Don haka sai ta ji ƙwarin gwiwar saukowa cikin sanda. Kenan dai baya cikin sashen. To amma kuma ai ba ta da tabbacin cewa baya harabar gidan don ta san yawanci a nan yake zama yana amsa wayoyinsa na fama da baya gajiya. Ita fa Allah ya sani kawai bata shirya yin ido biyu da shi ba ne a yanzu. Shi yasa take ta wannan kama-kaman, idan ba haka ba ina ruwanta da shi? Ai da tuni ta san inda dare yayi mata.
Tana tura baki da ƙunƙuni ta nufi windo ɗin falon, shi ma ta yaye labulen. Wajen ta leƙa, duk da cewa ba komai take iya gani ba, amma dai bata ga alamar shi a wajen ba. A yau dai kam ta yi da na sani akan rashin mallakar namba ɗin ko mutum ɗaya ne daga cikin masu gadin gidan nan. Yanzu dan Allah da tana da namba ɗin wani a cikinsu, ba kira za ta yi ba kawai ta tambaya ta ji ko AK na gidan ko ya fita, amma gashi yanzu sai wani kama-kama take yi. Tsaki ta ja mai tsayi. Allah kuwa fita ta zan yi, ai ba tsoronsa nake ji ba, idan ma kunya ne, ai shi ne zai biye wa kansa tunda ya aikata abin kunya, ya shigo ɗaki ba tare da izini ba. Da ƙwarin gwiwar da ta aro wa kanta ta fito. Ke, wai dama tun safe kina cikin gidan nan baki je makarantar ba? Ta jiyo muryar Hajiya daga gefenta. Waigawa ta yi sai ta ga Hajiyar zaune akan dadduma. Daura da ƙofar falon ta baje wasu takardu ko na menene oho. Ban fita ba Hajiya. Na sami kira ne da safen cewa an canja lokacin da za mu yi lectures ɗin sai da rana. Shi yasa zan fita yanzu. Na leƙa ɗakin ki ban ganki ba, dama in ce miki zan fita ne don na san ba zan dawo da wuri ba sai can yamma. To Allah ya tsare, ki dai kula da kanki, in kin fitan kuma dai na sha faɗa miki banda kula samari ko? Wucewa ta yi bayan ta amsa wa Hajiyar da cewa to insha Allah Hajiya zan kiyaye sai na dawo. Bata fita daga gidan ba sai da ta tsaya ta karɓi namba ɗin Isa, ɗaya daga cikin masu gadin gidan, ta yi saving a wayarta. A can makaranta Minal ta iske su Milat bayan ta yi submitting abin da take buƙata ne kuma suka rankaya zuwa kasuwar Sabon Gari. Can babban shagon ya Mashkur don su duba ankon da za su fitar. Tafa suke suna ƙara tattaunawa akan batun ankon. Minal na faɗin atamfar a fidda mai haske wacce za ta ɗauki kalar fatar kowa. In ya so lace ɗin kuma sai a fitar da peach color saboda shi ma yana wa baƙar fata kyau. Ita kuma amaryar dama shigar farare za ta yi har a gama biki, don farar kala dama shine zaɓin Milat ɗin. Tattaunawa suke ta yi dai. In Maryam ta ce kaza za a yi, Minal kuma sai ta ce a'a kaza dai za a yi. A haka har suka isa ƙofar shagon nasa, can gefe suka faka. Babes, wai kun lura da motar nan da ke bayan mu kuwa? Maryam ce ke tambayar su bayan sun faka. Wace motar? Mila ta tambaya ita ma a yayin da ta juya baya tana leƙe don ta ga motar. Dama ita ce a baya, su kuma suna zaune a gaban motar ne. Minal na tuƙi, Maryam kuma na zaune a kujerar mai zaman banza. Hankali kwance suke ci gaba da hirarsu kamar ba a cikin mota suke ba. Gyalenta ma a gefen sitiyari ta ajiye shi, kuma glass ɗin gefen ta ma ta sauke shi kusan rabi. Wai wannan farar motar da ke bayan mu kike magana a kai? Ta tambaya bayan ta dawo da kallonta ga Maryam ɗin. Ita fa, ina ta lura da motar tun ɗazu take bin mu. Na yi tunanin ko ƙila waje ɗaya za mu nufa da mai motar, sai yanzu na ƙara tabbatarwa da cewa dai mu yake bi. Dallacen ƙyale ko ma wane ne ba shi da aikin yi ne. Cewar Minal a yayin da ta ɗauko gyalenta ta gyara zaman gyalenta a saman kanta, ta buɗe ƙofar gefen tana shirin fita. Ke Minal, kar ki fita, ga mai motar nan fa ya fito, kuma wallahi nan suke nufowa, su biyu ne, in ji Minal. To sai me idan nan yake zuwa, ina ruwanmu da su? Ina ce dukkaninku dai kuna da mazajen aure, to uwar me za ku yi musu? Kun ga malamai, dalla ku fito mu je, ba ni da lokacin ɓatawa, kun san abin da ke gabana gobe a makaranta. Ina ga idan mun gama da nan can zan koma, ko zan samu ganin Na'im. Ya san yadda za a yi in rubuta shayyan test ɗin nan, mu kai shi ofis ɗin mu ajiye. Na ji haushi sosai wallahi da kuka ce Sa'ima ya yi shegen test ɗin nan, gashi kuma duk wancan mugun ne ya jawo min rashin zuwa makaranta da wuri yau. Ga Emmanuel ɗin nan wallahi ni ko hanya bana son ina haɗawa da shi. Yanzu na san jira yake gobe zan je in dinga roƙonsa yana yarfa ni. Allah sai ya saka min wallahi. Ta ƙarasa faɗa yanayin fuskar ta na canjawa zuwa fuskar damuwa. To wai ke me ya hana ki fitowa da wuri? Bayan kuma dama mun shirya fitowa tun da safe. Mila ta tambaya. Ba wancan ɗan mai ƙarfin ba ne ya ja min? Ta bata amsa tana taɓe baki. Ban gane ya ja miki ba. Menene ya haɗa ku? Mila ta ƙara tambaya. Dariya Maryam ke yi kafin ta ce, waye ga ƙawata a gaban Mr. Emma tana roƙonsa. Ke, ai wallahi ba ma za ni ba, balle ya samu damar faɗa min maganar banza irin yadda ya saba yi wa waɗanda ya raina. Kin gani ko? Ai na faɗa miki da baki yi mata ba. To tsaf za ta murje ido ne ta ce ba za ta je ta roƙe shi ba, cewar Milat. La Maryam, wai dan Allah kin yi min da gaske? Kai masoyiya, Allah ya jefa min ke a cikin aljanna. Ta faɗa fuskar ta na washewa. Ƙwanƙwasa glass ɗin gefen mai zaman banza da aka yi ne dukkaninsu suka mai da hankalinsu wajen. Kin gani ko? Wallahi masu motar can ne. Ai dama na ce muku mu suke bi, gashi kuma kun gani. Ki san yadda zaki damƙo mana wuyan koma waye zuwa cikin shagon nan, mu tatse masa 'yan canjin da ke jikinsa.
Allah dai ya sa ba yaron oga ba ne aka aika ya biyo bayan mu. Aiko da na masa rashin daraja wallahi. Ke, a wani dalili zaki ce na kula shi bayan yanzu kika gama tuna min cewa ina da nawa mijin auren a hannu? Idan haka ne, ai ke ce yanzu for sale. Zuge glass ɗin gefen nata Maryam ta yi zuwa ƙasa kafin ta ce komai, wanda ya yi knocking ɗin ya riga ta da cewa, "Assalamu alaikum ‘yan mata, ku yi haƙuri please. Allah ya sa dai ban katse muku hanzari ba." Ya furta fuskarsa cike da fara'a. "Eh to, kusan hakan ne. Dan mu ma uzuri ne ya kawo mana ɗin, gashi kuma ka tsaida mu. Allah ya sa dai lafiya." "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Na ce ko za a ɗan min alfarma a cikin lokacin naku a ɗan ɗiba min kaɗan a ciki don a ji me ke tafe da ni?" Maimakon Maryam ta bashi amsa, sai ta juya fuskar ta gefen da Minal ke zaune tana faman latsa waya. Ta ma ki ɗagowa ta kalli ko wane ne gaba ɗaya. "Babes, kun fa ji me ya ce?" Minal, mu shiga daga ciki sai mu ba su waje su tattauna ko? Milat ta faɗa a yayin da ta buɗe ƙofar motar ta fice. Hakan ne kuma ya ba ita Minal ɗin damar ficewa daga motar da jakarta a hannu. Ko da suka fita a motar, babu wacce ta kalli gefen da yake tsaye shi da abokin shi, wanda shi ma ya ƙaraso wajen. Har suka shige katafaren shagon na ya Mashkur. Har lokacin kuma gyalen na Minal na nan a saman kai, ta yi mishi yafi irin na matar aure, saɓanin ɗazu da take tuƙi ko gyalen ma babu a jikinta. Ta kuma sauke glass ɗin gefenta, duk da ba wai duka ta sauke ba, amma tsaf wanda ke waje zai tantance ko wace ce ita. Suna shigewa cikin shagon Milat ta fara maka mata harara. "Ke, wannan iskancin kuma fa, kin wani kama gyale kin ɗaura a ka uwa wata matar mamaci. Ke fa ba matar aure bace yanzu. Ko kina nufin a haka da zabga zabgan gyalen da kike yafawa ne za mu cinye sauran lokacin da ya rage min a matsayin budurwa kafin zuwa lokacin biki? Gaskiya wannan cin amana ne wallahi. Don haka daga nan gidan Hajiya za mu je, wallahi dole ma ki canja dressing ƙawata. Duk tsaffin kayanki kyauta za mu yi da su, ko kin manta wai ke ɗin har yanzu budurwa ce, kina wannan shigar fi sabilillahi wane ne zai gani ya yaba?" Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.